Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho. Kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Yanzu na da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
Maganar Hajiya haka take, Jamilu.
Kai ma kana goyon bayan Murjanatu ba ta tarbiyya kenan.
Ba ina goyon bayan ta ba ne, na san wata rana za su iya jin kunya iyayenta. Kuma sannan ga Hajiya ta ja tunga, ba san ya za ka ta ba.
Zuciyata ta riga ta kafe akan Murjanatu. Gani nake kamar ni idan ban aure ta ba zan iya auren kowace ƴa mace a duniya ba.
To, idan haka ne, ya za ka yi da Hajiya?
Amincewa ta kawai nake nema. Me shawararka?
To, shawara dai shine akan ka je ka nemi Baba Audu. So da gaskiya shi namiji ne, kuma babba ne. Ya san duk wata hanya da zai bi ya lallaɓa ta Hajiya ta haƙura. Ko kuwa ya ka gani kai?
Gaskiya ka zo da shawara. Abin da ya kamata ne kenan.
Allah ya sa mu dace. Na mutum.
Mun yi da shi ce min ko ya shiga kwari ne yana wajen su dubu.
Yunwa ma nake ji.
Ba wai na ki ba ne ba, amma yaron nan shi da kansa ya zo ya kawo magana yarinyar nan. Kuma iyayen yarinyar nan sun amince, sun ba shi yarinyar nan. Kuma yanzu daga baya ya dawo ya ce ba haka ba. Kuma ni sannan yarinyar nan da ya kawo maganar ta, ni ban yarda da tarbiyyarta.
To Hajiya, ni dai abin da nake so ki gane shine, kin san dai yaran zamani kuma ba a sakan musu ko ba a biye musu. Saboda haka babban abin da nake so a nan shine duk sanda aka ciza to a busa. Saboda haka ina ganin ya kamata dai a sake duba a cikin maganar nan domin gudun kar a samu matsala a gaba.
Ai dubawa ɗaya ne yaron nan ya yarda da auren Wasila. Amma idan ba haka ba, ni babu ruwana da magana aurensa.
Haka ne. To, Hajiya, ina dai so ki ƙara la'akari da wasu abubuwa. Ina so ki san cewa zamanin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, komai ya canja. Ya ana maganar tarbiyya kana cewa bai shafe ka ba. Kafa ka manta, tarbiyya ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. In har ba tarbiyya to ba magana hankali bare samun nutsuwa.
Baba Audu, ni ina ganin idan har mace na son ka, to za ta yi abin da kake so, za kuma ta ƙi yin abin da kake ƙi. Tunda har ta yarda tana so na, ina son ta kuma mun yarda da juna. Ni ina ganin a amince mu auren nan. Ai in kana ka auri mace, ai tarbiyyarta ta koma hannunka. Ina ganin ba wai wani abu ba ne.
Haƙiƙa in Hajiya bata amince an yi wannan aure tsakaninku ba, akwai babban matsala. Amma insha Allahu zan koma wajenta mu zauna mu sake tattauna akan maganar. Kai ko abin da ke so da kai, ka tattara komai ka miƙa Allah lamarin. Sannan ina so kuma kai addu'a akan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Insha Allah alheri.
Okay. Ya ƙwarya. Okay.
Gaskiya ne, don ku Allah isasshe ne. Gaskiya ina ganin ma kai ƙoƙari.
To Allah ya samu dace. Amma da kun daka tattawa da duk abu mai haƙuri magani. Hakuri shi ne maganin zaman duniya.
Dukkan taimakon da aka yi mutunci. Kuma ta kansa yake. Wannan maganar taka gaskiya ne. Duk mutumin da bai taimaka wa ya taimaka ba a lahira. Don kuwa a lahira kowa nafsi nafsi. Amma fa ku sani shi Ubangiji baya son mutum azzalumi. Domin ko Allah ya hana zalunci akan komai, kuma yana gargaɗi akan duk mutumin da yake zalunci ba zai taɓa gama da lafiya. Saboda wannan ba abin da za a kira ba sai dai azzalumi. Ina roƙon Allah da ya halicci sama ya halicci ƙasa. Ina roƙon Allah da ya halicci gabas da yamma, kudu da arewa. Allah ya saka mu abin da ya yarinya ta yi.
Sigo sigo.
Ɗan ɗauka min iya su kawai. Yawwa, yawwa. Su ko iya su matan kawai. Yawwa, yawwa.
Fuskar ta kawai. Yawa yayi. Yawa yayi. In ta ɗaukar ramin ba? Yawwa. Dole. In ta ɗaukar ramin ba? Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa, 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 yawwa. Yawwa, ba na son ka buɗe shi, yawwa. Kar ka buɗe shi, yawwa. Yawwa.
Shi kenan mu kenan mun zauna jigim sai ka ci wasu masu sauraron karatu. Bara mu yi ɗan hira ba kafin a shigo da angon?
Wace muke ana magana da aka kawo amarya? Ranar fargaba ce fa kamata ya yi ma in Fargaba.
Fargaba manya.
Wa ya gaya miki yanzu ana fargaba? Me baki gani a littafi ba?
Samira, ashe baki da kunya?
Kunya ko gaskiya?
Wannan ma kafin a mata auren kenan ita.
Kun ga an kawo shi.
Amma kuwa na ji daɗi. Kun ga da a ce da wuri na faɗa. Ai da Salama ta da mata hankali.
Na ma marasa
Haba dai. Sai ka ce da nake ake neman kai da ni, daga na ce maka na yadda kuma sai ka ce a zo a ɗaura aure. Ai kamata yayi ka bari mu zauna ka fahimce ni in fahimce ka sannan mu je gida mu zauna.
Ikon Allah. Anya, Samira, ba aikin gidan rediyo za mu sama miki ba. Aji yadda kike ta zuba zance. A'a.
Wallahi haka take, babu ta fara zuba, babu kuma babu fuska. Ni har mamaki take bani da baki ma baya ci. Shi yasa fa ƙawayenmu suka mata laƙabi Habiba a tambaye.
To yanzu Salamatu, na ga kamar kina son. Ko zan bari kawai a zo gida mu ƙara shi maganar nan.
A'a, babu komai, abu mai sauƙi, ba sai mu haɗu a social network ba.
Abokina, na ji kayan shiru ne ya ne? Abin ne ko mutum ne faɗin kanmu.
Kuna tashe mu kun kira ce surutu.
Ka san ni da ita. Ai ke in ba ki aikin gidan rediyo aka sama mata ba, ina ganin kamar
Ai tub da taya ne ai. Ka sani ai. Gaskiya
Surutu ne fa da ita fa, wannan ma fa kaɗan kuka ga, na rantsa da Allah ba kaɗan ba.
Ba wani surutu wallahi.
Ita ba surutu, na rantsa da Allah sai na.
amma ya ce ganta.
Yanzu dai tsaya tsaya tsaya, abin da za a yi.
Ga ku in ya so dai.
Ya sauke mu daga sauke mu daga nan gidan
A sai ku za mana. A bari mu je.
Kamar su ta ango a ɗan ɗago a kalle ni mana. Kin san yau ke sabuwa ce. Har da coge abin. Gaskiya na yadda da abin da Bahaushe ya faɗa cewa rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ko ya hau ma sai ya faɗi.
Gaskiya ne. Shi yasa wannan rabon da ya tashi sama ya yi sama can ya yi ƙololuwa sai ya faɗo a kaina. Da yake rabona ne sai gashi na same ki. To ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata mu yi abin da ya dace. Mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mallaka mana juna kamar yadda muka roƙa a wurinsa.
Sai dai kai, ni ina da ɗan
Matsala kuma? To shikenan.
Alhamdulillah. An yi bikin nan lafiya an gama lafiya.
Hajiya biki ya albarka.
Sosai. Sosai ma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Gogo, ashe kuna nan. Ani na zata kun bi motar Siya'u. Aish, Allah ɗakin amarya an ce yayi kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya ci tare da
Ya gida ta shi ne warewa ba. Da ta tafi.
Ko? Allah ya taimaka.
Allah, sai addu'a Allah ta ne ba.
Amin, amin. Wai Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Mutum ya cika ya za ka gida a
Kusan yaya?
Murja?
Me kika zo yi?
Murja lafiya?
Menene?
Me ya sami wannan ɗin?
Me ya samu angon?
Lafiya? Ba hatsari suka yi.
Kuma maganar mana kin sa hantar ciki na sai kaɗawa
Murja? Ba za ki magana ba?
Eh?
Eh?
Ke Murja.
Ko daga kin ce ko da wasa?
Sa idon ki cikin nawa. Saki?
Ke Murja. Kin ga. Wai saki irin na aure wanda ake yi na gaske ko na wasa?
Ya wani irin wasa Amarya minti 30 ta da gida take mana saki.
Haba, wani irin wasa ne? An taɓa aure kake wasa ne kake wasa ne.
Ko kina da wata larurar ne?
Ko kuma shi angon yana da wata larurar ba ta aljanu in ba haka ba?
Namijin da ne ya aure.
Kai da Allah kula da duk wannan zance ina mamman yake?
A rubuce ya baki ko a takarda?
Ina ina mamman din? Shi yayan ina zuwa hajiya.
Yana sama.
Bari in kirawo shi.
Sai a nemo
Ya hujjaj. Ya? Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ya kawo ki? Ina yayi?
Ina nan mana.
Ya kawo mu gida.
Shi isa ai nake a kirawo min kai din.
Ke me da ke gida?
To,
Ba yanzu aka kai ki gidan mijin ba?
yanzu ko aka kai ta, kaga ko gida na fa ban je ba ni.
Ki buɗe baki ki mai bayani.
Wai kake da.
Saki.
Ka tafi ka je ka nemo min
Tafi Alhaji ka nemi Hanifa.
Ka je ka kirawo min
Ka ji makamar zancen.
To, ai ya kamata in ji menene ya faru
To ai bata ce komai ba. A gurin shi ya kamata ka ji tunda ita tahowa ce tana kuka.
Kaga. Yaya mu nan ba wanda ya san wani abu.
Ka je kawai ka kirawo mana shi. Yau na ji ikon Allah wani irin abu ne wannan sai ka ce almara.
Ko kina mafarki ne da can a baya ba ki taɓa ganin ba.
Ina zuwa. Akwai
Ko wata sai ka ce almara? Ko awa ɗaya ba a yi da kai yarinya gidan miji ba a ce aure ya mutu?
Sharrin aljanu suna iya.
Da Allah ku daina wannan zance.
Kika ce ya sake ki ko?
Mama to ko a tarihi kin taɓa jin haka?
Shi shi ne ya sake ta?
Eh, a tarihi kin taɓa jin haka? Ita ko me zai iya sake ta haka? Eh?
Hajiya.
Ko Matan yana ɗan shaye-shaye ne a cikin gidan nan ba ku sani ba.
Shi dai shi ne ya sake ki ko?
Ya?
Da abin sha da
Ai farin ruwan kala-kala ne.
Kuma ko da ɗan kurɓa-kurɓa ne. Ne yaushe da mu?
To ko dai da kurɓe-kurɓe ai baka ko sako mata ba a kai maka amarya dai ko awa ɗaya ba.
To ko da bi na kai ta, ko da wani kunsha majnun na kai ki ai mun kara.
Ya kike wannan magana? To ko ba zaura ce ai iya cin mutuncin da za a yi mata kenan. Barantana yarinya a leda.
Saboda Allah. Wannan abu da akwai abin mamaki.
Mun kamo can, mun warware, mun kamo can, mun warware. Ki furta wani abu.
Wannan ai ba za ka yi ba. Dan Allah dan Annabi ka ku daga murya mutane.
Khalifa. Ina za ka je? Ka bari mu ƙare maganar mu mana sai mu zo mu.
Assalamu alaikum. Ba nisa zan yi ba, ina da wani bako ne a waje zan kai shi.
Ka bari raka ka.
A'a. Zaman ke ga ki da bako kuma.
Wallahi idan ban aure ka ba zan iya mutuwa. Zuciya ta bugawa take kamar za ta fashe.
Yanayin da yake ciki ni ma shi nake ciki. Amma ba na so mu yi mutuwar kasko. Mu dangana ga Allah, mu kaddara cewa Allah yana jarabtar mu, kada mu jefa kanmu a cikin wani yanayi.
Yanzu za ka iya gani ana fitar da ni a cikin gidan nan a matsayin matan wani? Kana tunanin zan iya rayuwa bayan babu kai? Cike. Ina son ka yi min addu'a, ka kuma yafe min ko da bayan raina.
Ina so in tambaye ku. Abin da na tambaye ku ina so ku gaya min gaskiya. A gaya min. Wai da gaske kana son, da gaske kina son Halifa?
Ya shikenan ma, shikenan, shikenan, shikenan.
Ina Halifa?
A'a.
Alhaji.
Aikin san shi wani lokacin.
Wuce, wuce, wuce ka zauna kawai.
Ina Halifa?
Mama. Ya aka yi?
Hajiya, na sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwashe kayan ki bar gidan nan yanzu.
Me na yi? Ita saki ni saki da wanne zan ji?
Mama.
Kawo, yau wace rana?
Yau Talata.
Mama.
Talata?
Ka san ko abin da kake furta da bakinka?
Ba Laraba ba ce?
Na ce ka san abin da kake furta da bakinka? Ka saki uwa ka saki a sako ya?
Hajiya.
Lafiya ka kuwa?
Ni kuma me ina a ciki da za a bani saki?
Goggo.
Ban ji ba ban gani ba.
Ai fita yayi duk yanda aka yi
Gogo,
Kin ga inda kin sani kin buburji ba ki
akwai wani abu.
gogo,
Eh.
shigo gidan ba.
ki haƙuri da ita. Amma wannan ita ce ummul haba'isin duk abin da ya faru na sako yarinyar.
Da aka yi yaya.
Sallallahu alaihi.
Da aka yi yaya.
Yanzu ni za ka ɗaura wa sharri. Ni Alhaji ka ji tsoron Allah.
Dala yi mashiru. Ki mu ya faɗi gaskiya. Menene ya faru? Faɗa mana gaskiya. Idan kuma kika ɓoye sai na sa wuƙa na cire wannan kunnuwan naki. Faɗi gaskiya!
Tare da ni aka je wurin boka.
Ka kuma gani. Wato hajiya, kun zo a lokacin tulu'i dukul layl waqti sukuni isha'i. Wannan lokaci ne wanda yake da sa'a nasara, sai dai kash hajiya, na duba na gani so aikin hajiya sai an yi gwargwado an yi kazanta. Za a yi wannan yarinya wankan tsintsiya kwara, za mu tare da ita ɗaki mata wanka tsintsiya, sannan a yi kuri. Kurin nan ku za a yi shi sau uku. Kashi na farko za a yi shi kafin yanzu yanzu nan. Kashi na biyu kuma za a yi shi bayan tarewa mijinta, sannan kuma ran tare mijinta kar ta kwanta mijinta.
Har sai ta dawo an yi karo na biyu. Bayan kwana 10 sai a ƙara karo na uku kenan. Hajiya, wannan aiki aiki ne kat, ba aiki ne wanda ba zai yi ba. Aiki ne hajiya kamar yankan wuƙa. In an yi shi hajiya kat, sai dai aikin babu Allah babu ma'aiki a cikinsa. Aiki ne sai an gama sai tuba.
Ita sace wankan tsintsiyar ko ni zan mata?
A'a, ai ba wai mace ba ta wankan tsintsiya. Ai ni ne na hajiya wankan tsintsiya nan, ni zan mata wankan tsintsiya da kaina.
Aram, ai rabanta da wanka tun na jego da na saɓe a bata.
Ai bayan
Yanzu wannan gansansan yaushe za a ce za a kwaɓe a yi mata wanka ko ni ma bare kai? Ka san halin yara ne yanzu ne. Kaga har ta fara cewa a'a a'a. Abin da za ki kula buƙatar maji haji sallah shi nake nuna miki ko?
Kuma muna sa in dai an yi aikin haji kafiya.
A ina za a yi wanka?
Ina ɗaki ne musamman inda ake yi wa sauran mutane.
To, to ga ta nan zuwa, ga ta nan, ga ta nan, eh ga ta nan.
Ina fito in maki.
Zo ki ji. A'a, me haka? Kokawa za mu yi? Abin da ba kokawa ba ne? Me a ci? Zo, zo ki ji. Ana ci.
Hajiya, an gama kuma da komai an zo.
To, ga ta nan, ga ta nan aran ma, ga ta nan aran.
Idan Khalifa ya gane ba.
Ta ina zai gane? Ke ba mace ba ce? Ta ina zai gane? Au, to Halifan ya san ki ne kenan. A'a, a'a, kar ki min zancen banza. Shi ki je kan ki lalata aiki. Ba na mayafin. Me haka? Ki shiga mana. Ke ba. Me haka? Na ji kina to shi kenan ki ɗaga murya. Ki ɗaga murya.
La ilaha illallah Muhammad sallallahu.
Iye? Ni zaki wa butulci? Kin fifita ubanki akan uwarki? Banza wa ummihi wa abi. Tuna mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Kun je ba za ta miki ƙarya ba, kin je.
Ni na kai ta?
Kai dan dai mana shiru. Dama haka kuke. Ki duba ki gani dama tun da na ga kina ta zakin zaka tsayar akan zancen auren nan, na san sai kin mai da yan nan karamar bazawara. Ai auren nan ba a je ko ina ba.
Wallahi.
Munafuka ce ke ashe dama. Algunguma kika dawo min jika ta ta dawo karama.
Ta haƙuri. Kanki ga baƙi na. Sharin sheɗan ne wallahi la'anannan Allah.
Wani shedan! Wani shedan! Ga ki da babban shedaniya a zaune.
Kin ga sheɗan ɗin fa kusa da ke.
A ina yake?
Wallahi ga sheɗan.
Ba wani shedan ne, ba shedan ba ne, duk ke ce ummul aba'isin wannan abin da ya faru.
Ba sheɗan ba ne.
Ke ya yake da suna ma? Yaya za ki shigo cikin al'umma ki zama alamar tashin alƙiyama, ki raba kan al'umma, ki raba kan ƴan uwa?
Ni fa wallahi zuciyata ta soye ƙarƙaf. Wallahi dole in faɗi gaskiya.
Ai ni da sakin da ya fi uku ma sai ka ƙara mata.
A'a, a shari'a ɗaya za a ɗauka. Kamar da
Gogo.
Ba za a mai da ke ba.
ni don Allah.
Gogo, ina na san wannan, na san wannan sabgar ni me ma zai san haka kafin a
Ku ce shi yasa kuka dinga zumuɗi kuna ta irin wannan abubuwa kuna.
Shi kuma ya kamata ki tsine mai shi ma ya bi duniya. Ta karɓi saki, na karɓi saki.
Ke!
Shi kuma ya tashi ya ci a banza ba tsinuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Don Allah don Annabi ka taimaka min ka roƙe ta ka tsine masa.
Sallallahu alaihi wasallam ne kokara.
Gwaggo, gwaggo, yawwa, don Allah don Annabi ki tsine mai ki ɗaga mai nono ya bi duniya.
Gogo. Gogo.
Kana uwa ki ya garba da ya ta'ira kawai ta'ira ba.
Tashi ki bar gidan nan.
A'a, ai saki ɗaya ne wallahi shari'a bata halatta ba.
Mama, ba za ki zauna a gidan nan ba idan da sakin da ya fi uku ma ai miki.
Ke
Ai miki kin saka mu cikin matsala.
haba haba gyaki.
Yarinya tsohuwa yarinya da ita ya mata aure da karamar bazawara. Kai Allah ya isa tsakanin mu da ke. Mamma Allah ya maka albarka.
Alhaji, Alhaji, Alhaji.
Dan Allah ka yafe mana kaji. Ka yafe dan Allah dan Annabi abin da ya faru. Duk ke kika sa mu a cikin wannan matsala.
Bari in shiga bari in shiga in gyara igiya aure na.
Ba za ki shiga ki gyara igiyar auren ki ba.
Hello? Eh?
An fasa? Wai Allah na, da gaske ko wasa? Oke, to gane nan zuwa, ina zuwa yanzun nan.
Na yaba tarbiyyar ki na baki kyauta mai yawa. Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci. Za ka fahimci al'amari in ka zo duniya. Ga masoya su so ka a gefe har da 'yan hamayya. Sai ka zamo mutum na mutane ka yi wa juriya. Mun riƙe gaskiya rana da safiya. Suburbuɗo kafiya har muka dace. Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci. Lokaci, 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 lokaci. Na yaba tarbiyyar ki na baki kyauta mai yawa. Tabbacin al'amari ke nake yabawa. Na aminta sai da ke zan yi yunƙurawa. Haske na zuciya kin mini tambari
Zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa kana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni, dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da ki sani na zauce, ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on. Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Action!
Usha ya zo, waye ya zo da irin wannan.
Action! And action!
Yawwa, ehe, yawwa, ehe.
Pick up.
Idan ana magana ci gaban rayuwar mu, ki daina kawo zancen mutuwa. Saboda sanin kanki ne mutuwa raba ƙauna take yi. Yake ne ko take yi? Take.
Action.
Ki shiga in gyara igiya
Ba za ki shiga ki gyara igiya auren ki ba.
Action!
Gaskiya a China ne kai. Tara. On action fa kawai ya gifta.
Action!
Caccafka ai nake shi. Nan reaction dina ne. Nan reaction ne director.
Da